Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a wannan channel namu mai albarka, wanda a cikinsa ne muke kawo muku hanyoyi na koyon kwamfuta cikin sauƙi. A cikin bayaninmu na yau, insha Allahu, za mu gabatar muku da menene ainihin gundarin kwamfuta, wato ma'ana component of computer, su ne wanda suka haɗa da software da kuma hardware. Kafin nan muna so ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da muka ɗora wani abu mai amfani wanda zai amfanar da ku, za ku samu cikin sauƙi. Menene ita software? Ita software ita ce kamar interface wanda yake kasance tsakanin user da hardware da kuma kwamfuta, wanda in babu software a kwamfuta ba za ta yi ba. Alal misali yanzu ita kanta software ta kasu kashi biyu: akwai system software da kuma application software. Ita system software ita ce ta kasance kamar Microsoft operating system, wato shi ne wanda kasance Windows da Mac OS na Apple kenan, kwamfutocin Apple, akwai Linux, akwai dai sauransu dai, wanda su ne system software. Haka zalika su application software su ne wanda ake installing ɗinsu a cikin kwamfuta. Alal misali kamar Microsoft Office, shi ne wanda ya haɗa da word processor, a Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Access wanda shi ne muke ce mishi database, da dai sauran abubuwa dai wanda muke saka su. Kamar ɓangaren application package, su ma kamar su ne su Corel Draw, Adobe Photoshop da abubuwa dai da yawa da yawa wanda suna nan dai application software wanda muke saka su a cikin kwamfutocin mu, muke harkokinmu na yau da kullum. Har wa yau a cikin system software ɗin akwai kuma wanda suke zuwa a cikin shi OS, operating system, wanda suke pre-installing ne, wanda su tare suke zuwa da wannan, wanda muke amfani da su muke saita system mu na kwamfuta. Alal misali kamar irin su Control Panel, su Windows Defender, su Device Manager da dai sauran abubuwa dai wanda suna nan a cikin shi micro operating system ɗin wanda muke ta saite-saiten mu. Alal misali kamar ɓangaren display setting, personalization, ɓangaren canja wa wannan background da su wani brightness ne, su suna nan da abubuwa dai wanda muke saite-saiten mu a cikin kwamfutar mu cikin sauƙi. To insha Allahu dai kuna tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, za mu riƙa kawo muku hanyoyi daban-daban daban wanda za ku riƙa koyon kwamfuta cikin sauƙi. Ku dai ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da muka ɗora wani abu mai amfani za ku samu. Sannan ka dawo kan ɓangaren, akwai abubuwa da suke ta shige wa mutane duhu, kamar alal misali mutum yana amfani da kwamfutan shi, an sa maka Windows, za ka ga wasu lokutan za ka gani gashi ta yi zooming da yawa ko kuma babu wani graphic mai kyau. To wannan abubuwa ne wanda cikin sauƙi za mu koyar da ku insha Allahu. Ko kuma wani lokacin za ka ga tana yin nauyi, ana ce maka ko sai ka mata formatting ko sai wani abu makamancin haka. Duk insha Allahu dai kuna tare da mu za ku koyi wannan abubuwan. Domin wasu lokutan ba wai laifin formatting ba ne ba, ba wai laifin virus ba ne ba, a'a. Akwai lokacin kwamfutocin mu sun tara corrupted file, ko muna wajen gun downloading mun yi downloading na abubuwa da yawa wanda ba mu sani ba. A wannan downloading da muke suna zuwa da abubuwa a lot, suna zuwa da malware haka a kan shi ainihin wato download ɗin da muke yi, kamar ƙananan ƙananan virus ne wanda in ba mu yi wannan ɗin su prevent ɗin su ba, su ne suke zama manya wanda suke lalata mana abubuwa. Alal misali za ka ga document ɗinmu suna ta yin corrupting, mun yi mun ajiye ko wani abu makamancin haka. Insha Allahu kasance tare da mu, za mu riƙa kawo muku abubuwa ɗaya bayan ɗaya cikin sauƙi wanda za ku koyi kwamfuta ba tare da kun sha wahala ba. Ku dai a koda yaushe ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda duk lokacin da muka ɗora za ku samu insha Allahu cikin sauƙi. Sannan ka dawo kamar ɓangaren ita kanta hardware, za ka ga ita ma ta kasu kashi kashi. Simply dai za mu ce hardware dai duk abin da muke gani za mu taɓa shi kuma yi amfani da shi a kwamfuta shine hardware, kamar irin su keyboard, monitor, mouse da dai sauran abubuwa dai su alal misali printers. In za ka yi printing, dole wasu kwamfutocin dole sai ka yi wannan download ɗin software su, wanda dole sai da su za ka yi wannan printing ɗin. To da insha Allahu kuna tare da mu, Allah da za mu kawo muku hanyoyi da za ku riƙa amfani da su. Ko kuma kamar ɓangaren wannan shi kanta maintenance ɗin kwamfuta, alal misali muna tare da kwamfutocin mu ba mu san me ya samu wata hardware mu ba, kamar RAM failure, alal misali kamar matsalar ta RAM ko HDD, wato hard disk kenan. Kamar ɓangaren hard disk shi ba yana samun matsala, alal misali yana weakness, kamar ya lalace, Muna normal da shi a cikin kwamfutar mu, to za ka yana iya samun matsala, wanda insha Allahu kuna tare da mu, Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa kawo muku abubuwa masu amfani wanda suka shafi kwamfutoci da dai abubuwa dai makamantan haka. Na gode daga Muhammad Bello.